إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa ni'imomin da yake mana fili da ɓoye. Muna roƙon subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu na gari, ya gafarta mana kurakuran mu bisa ga ƙarshen mai kyau. A ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka Riyadus Salihin min kalamin Sayyidil Mursalin na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, Allah ya masa rahama. Allah ya amfana da mu da abin da muke karantawa. Allah ya sa zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. A kamar da aka sani, yau Lahadi 23 ko ga watan 1, shekara ta 2022, haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wassalam, wanda ya daidai da 20 ga watan 6, Jumadal Akhira, shekara ta 1443 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna haɗuwa a wani masallaci domin karanta wani littafi mai tarin albarka, Riyadus Salihin. Satin da ya gabata, Allah da rahmarsa da jin kansa da taimakonsa ga bayansa gare mu gaba ɗaya, ya ba mu iko mun kai ƙarshen babi na 61, 71, wanda a babin ƙarshen babin yana nuna mata tawazu'un Annabi. Idan da za a kira shi akan kira'i ko zira'i da ajaba. Kira shine ƙauri inda ba nama, nan kasan ƙauri, musamman na dabba. Kun san ko ƙasan ƙauri na dabba ba da nama. To Annabi ce da za a kira shi akan wannan ko zira'i ko akan zira'i, shine kan sakali na hannu. Ya ce la'ajab, da na amsa wannan kira, da kuma za a yi min kyauta zuwa gare da wannan abubuwa ƙwaya biyu, da na karɓa. Wato tawazu'un Annabi cewar duk ƙanƙanta abu yana karɓarsa in dai kyauta ce. In sadaka ce kuma aka kawo, sai ya raba wa sahabbansa, shi ba zai ci ba, amma zai ba ainihin sahabbai su kuma su ci. Shi yasa idan aka baka kyauta ka karɓa ka gode. Eh, in aka baka sadaka, in kai babban mutum ne ka fi karɓa baka sadaka, sai dai amma kyauta. Eh, to amma kyauta kuma dama shi kyauta yake duba, ba wai mai kyautar ba. Wani har yayi tunani min kaza, to Allah saka da alheri, na gode, na ji daɗi. Hadisi na ƙarshe abu shine taguwar Annabi sallam ba a tsere mata, ko zai wahala a tsere mata, yana da wahala a tsere mata. Wani mutumin kawai ya zo, aka zo aka zuba da ita, mutumin kawai ya shige, kowa sahabbai suka samu damuwa. Sai Annabi yake cewa ba wani abu da zai sa face Allah ya kasa da shi. Daga nan sai kawai sahabbai suka jikinsu kawai ya dawo, hankalin su dawo jikinsu, damuwa ta kauce saboda tawazu irin na Annabi. Eh, kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya so din, inda ya so taguwar su ciki za ta shige. To amma saboda kawai a nuna mutane cewar duk abin da ya ƙololuwa to zai kasa. In kai ka fahimci haka shikenan. Eh, wutar za ka ce wannan shugaban kasa ne ga da filin mata ga ta ga zuwa ko, amma sai ga kun yi sahu da shi a sallah.
Ƙwarai kuwa.
A arha.
Gaskiya.
Ko? Eh, saboda me? Saboda Allah ya riga ya rikito shi.
Ƙwarai.
Ba a tsayawa a tsaye matsayi irin na wannan darajar gaba ɗaya har abada. To Annabi ya nuna mutane, al'ummar su gane wannan, idan ka samu girma to kar ka yi girman kai. Eh, ka kaskantar da kanka, domin Allah subhanahu ta'ala yana son mai wannan ɗabi'a. Babu da za mu shiga shine kishiyar wannan babu.
Shine babu tahrimil kibir wal ijab, babun da yake haramta ainihin girman kai da jiji da kai. Alkibru, annabi sallallahu ya fassara a cikin hadisi, shine batarul haqq. Batarul haqq, kamar yadda annabi sallallahu ya faɗa a hadisi, ce batarul haqqi wa gamtun nasi. Eh, shine girman kai, wato mutum ya ƙi karɓar gaskiya, ya mai da ita, ya nuna ba gaskiya ba ce, da kuma ƙasƙantar da mutane wanda suka masa wannan abu. To shine girman kai. Ijabi kuma shine mutum yake ji a zuciyarsa ya fi kowa, ko shi a aikinsa ko a rigarsa yake jin ya fi kowa, a cikin jama'a yake jin ya fi kowa daraja, ya ji wannan a zuciyarsa. Ko da hakan ne kuwa, to kamata kar yi wannan, domin lokacin da ya ji wannan girman, to idan ba girma shi ba zai samu damuwa. Amma bai ji ba, sai kuma a girma shi a kyauta, a cikin sadaka. Allah sa mu dace. Mala ya kawo ayoyi a wannan babi. To sai mala ya yi mana irin abu su na malamai, ya je ƙarshen kissa ya ɗauko mana aya, kuma ya sa ta a farkon babi. Ya je ƙarshen ayoyin da zai kawo a babun, sai kawo farkon kissar, kuma ya ce mana zuwa kaza. Idan kun za ku cewa tun da ya karanto ya ce ila qaulihi fa kasafna bihi ko wa bidayil ard ko, ita ce aya ta ƙarshe ko, haka ne ko? To wannan ayoyin su zan fara karantawa kafin mu karanta wancan ta farkon tasa, domin ita ce a ƙarshe a kissar, kuma ita ce take ba da sakamakon wancan ayoyin. Allah subhanahu ta'ala yana ba mu labari cewar akwai wani bawan Allah, Ƙarun. Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ilimi na attaura, ya santa sosai, kuma sai Allah ya ba shi kuɗi, ya ba shi dukiya mai yawa. Dukiyarsa, kamar yadda za mu ji a ayoyin, har yanzu dai mu samu wanda za a ce dukiyarsa ta yi kamanceceniya ta Ƙaruna ba. Saboda me? Allah subhanahu ta'ala bai gaya mana yawan dukiyar ba, a'a, makullan taskokin dukiyar Allah ya gaya mana girman su, yawan su. Kago aka ce makullin gidan nan, kowane irin makulli ne kuwa, ka san gidan a yau ya fi kullin girma, ko ba ka ba ne? Abin da yake cikin wannan gidan ya fi wannan makullin girma. To taskokin makullan taskokinsa, to menene? Kaya ne na ƙarti, kaya ne na ƙarti, ba kaya ne na yaro ƙarami ka bashi makullin ka riƙe min nan. A ƙarti ne za su ɗauki wannan, ya isa ƙarti kaya. Kuma shi aka ce al'usba a larabci yana kaiwa har 10, daga 3 har zuwa 10 yana kaiwa al'usba. Idan ka so sai ka karanta sauti Yusuf, ‘yan uwa na bai su nawa ne? Ai su 10 ne. Eh, su 10 ne. Kaga suna kaiwa 10, usba tana kaiwa 10. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Lalle Qarun ya kasance daga cikin mutanen Allah Musa, fabagha alaihim, sai yayi musu zalunci a kansu, ya wuce gona da iri a kansu, ya nuna cewa shi ya fi su, ya fi su da, ya fi su kuɗi, ya fi su ilimi. Wannan bin ya haɗa, ya fi su kuɗi, ya fi su ilimi. Allah da kansa ya ce wa atainahu minal kunuzi, mun bashi daga cikin taskoki, ma inna mafatihahu, cewa lallai makullan wannan taskokin latanu'u bil usba, ta ishi mutane jama'a kaya, kuma ulil quwwa, ma'abota ƙarfi. Ku duba, ba wai jama'a ba ko a'a, ma'abota ƙarfi, ba jama'a ba wai kowanne irin mutum ba, a'a, masu aikin, masu ɗaukar kullum ma mafi ma'abota ƙarfi. Kaga an ba shi ainihin duniya sosai kenan. Eh, Allah ya bashi duniya sosai. Sai Allah ya ce, idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Ka tuna lokacin da mutanensa suka ce masa, kar ka yi alfahari, kar ka, inna Allah la yuhibbul farihin, lalle Allah baya son masu alfahari na nuna ni'imar da Allah ya musu, dabarunsu ne suka yi musu, iyawarsu ce musu, kuma wanda bai samu ba bahi da wayo ne, bahi da dabara. Wannan ita ce nasiha ta farko da suka fara masa. Nasiha ta biyu, sai suka ce masa, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ba kawo a nan ba, shi ma la yayi mana amfani cewa wanda zai kanta littafin ko ya ɗauko Qur'ani, in ko Allah ya samu haddaci ne sai kawo ayoyin da ka, in ba mahaddaci bai to ya lizamci Qur'ani ya kawo da shi kusa da shi ya buɗa, ko ya rubuto ayoyin yake karantawa. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema a cikin abin da Allah ya baka lahira, ka nemi lahira a cikin abin da Allah ya baka. Nasiha ta nawa kenan? Ta biyu kenan. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma fa kar ka mance da rabanka da duniya. Eh, idan Allah ya baka dukiya, Allah bai haramta maka gina gida irin da kake so ba, bai haramta maka sai ka hau mota wacce kake so ba, ko jirgin ke ikon sai bai haramta maka ba, bai haramta maka auri mata huɗu ko da 'yan ina ne, 'yan ƙasar ka ne ko 'yan wasu ƙasa ne, ba haramta maka ba. Ba haramta ka sa riga mai kyau mai tsada ba. Abin da aka haramta maka alhariri da zinari da azurfa, da an haramta maka ado da su. Eh, musamman zinari, ita azurfa za ka iya sa a wani ɗinta, a zobenta, za ka iya sa zoben azurfa, amma zinari haramun ne da alhariri haramun ne ga mazajen wannan al'umma ko? Yawwa, mata yau kuma su halal ne a wajen su, yan kawa kenan. Eh, su da yan kawa ne, yan ado ne su. Kaga wannan sai ta uku suka ce masa, sai suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka kai ma. Ashe idan Allah ya rufa ma asiri, ka fi ƙarfin cinka da shanka da suturarka da gidanka, har da family ɗin ka fi ƙarfinsu, to ka kyautata wasu bayan Allah, bayan ƴan uwanka, domin Allah ya kyautata maka kai ma. Idan ka fahimci haka, za shi kun Allah yana son kai masa da'a, maimakon dukiya ta ka ta ragu sai ta karuwa, sai ta karuwa, ta karuwa, ta karuwa. Saboda me? Saboda kayi abin da yake so. Kuma ga wata riba ta biyu, gobe kiyama ya baka lada mai yawan gaske. Masu kuɗi suna da damammakin wanda talaka ba da su. Duk inda kai da ƙoƙarin ibada, akwai babu da za a zo ya ka zira ido. In an ce ana sallah, wani yana da ƙiyamun leli, wani akwai azumi, wani akwai karatun Qur'ani, wani akwai kaza, wani akwai kaza. Sai ga duk zaka iya wani aiki ne na gaba da na jiki zaka iya. Amma da an ce wani fa yana ɗaukar nauyin mutum kaza ya ci da su, wani fa duk wata sai ya ware kaza ya rabawa mabukata. Kaga wanda kace to wannan babin dai Allah bai kawo mu ba. Eh, amma dai ina da niyya, Allah ya bani iko, zan yi abin da Alhaji wani yake yi. To idan Allah ya kashe ka baka samu wannan dama ba, to Allah zai baka lada irin ladan da ya ba annabuwa ne. Haka idan mai kuɗi yana taɓar gaza da kuɗin sai da abin da ya ga dama, kai sha'awarsa kuma da gaske da kai sha'awarsa, har kan ka samu wannan dama ba, to alhakin da ya ɗauka irinsa kai ma kana da irinsa. Ina tsammanin mun kanta hadisi a baya irin wannan ko? Mun kanta shi ko? Yawwa. Allah ya sa mu dace. Mutanen ƙaro suka ci gaba da yi masa nasiha ta biyar, suka ce wala tabgil fasada fil ard, kar ka nemi ka yaɗa barna a doron ƙasa.
Domin inna Allaha la yuhibbul mufsidin, lalle Allah baya son masu barna, mabarnata baya son su. Kaga duk abin da Allah ce baya so, idan ku mutum ya shiga ga ya shiga uku. Yasa mutum ya kiyaye, in Allah ya ce kaza baya so ko yana son masu kaza, to kai ƙoƙari ka shiga cikin wanda yake so, ka kaucewa cikin wanda ya ce baya so. A yanzu ko shugaba ne na garin ko na unguwarku ya ce baya ƙaunarka, za ka ji damuwa a zuciyarka. Ka gani ba ci da kai ke ba, ba sha da kai ke ba, komai ke maka ba, amma ya ce ni ba na son wani ɗin nan, ka ji labari, ya za ka ji dan Allah? To bari shi kuma Allah shi ke ma komai, in ya ce idan kai kaza baya son ka, irin masu wannan aikin baya son su, ko ce aiki iri kaza yana son masu aiki irin wannan, kana yi to kana cikin wannan ainihin soyayya ta Allah subhanahu wataala da yake bayansa. Kana yin wancan aiki na laifi, ka ga cikin gungun wanda Allah baya so, kuma Allah ya kare mu. Eh, to wannan da Allah menene a cikin sa wannan soyayyen ƙwaya biyar da Allah akwai soyayya ta kuce wannan? Ba su ce masa yalla bai dukiyar ta ka raba talakawa ba, ta suka yi a cikin abin da Allah ya baka nemi lahira. Ba ta suka yi gaba ɗaya ka je ka batar da kuɗin naka gaba ɗaya ka zauna talaka ba. A cikin za ka ɗan tsakura, kuma shi wani tsakura da za ka yi kai za ka kanka tanadi gobe kiyama. To sai shaiɗan ya bi shi, ya halaka shi, ya zuga shi, ya kumbura shi, ya mai da shi ai shi na musamman ne. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ba da labarin wacce amsa ya ba su. Sai ce ku inna ma utitu ala ilmin indi, ai kawai wannan dukiyar ga an bani ko ai saboda ilimin da yake tare da ni ne. Ilimin da yake tare da shi ne yasa aka bashi wannan dukiyar. Eh, kar ka ji cewar dan kana ɗauke da ainihin takarda iri kaza ita ce za ta sa ka samu arziki. Tsarin Allah ba haka yake ba game da arziki. Kawai ya ga dama ya baka ta kowace hanya. Ya ga dama takarda ka sai ya ɗaukaka ka, ka samu dukiya. In ya ga dama baka san bihi ba, baka san komai ba na boko ko na addini na Arabiya, sai Allah ya baka wannan duniyar. Akwai da yake wani labari, idan da zaka bashi rafar 100,000 kace ƙirga, wala ba zai ƙirga ba, amma ya mallaki kuɗi sun biliyan 1. Saboda me? Kazanta ce yayi da duniya, ba shi da kima a wajen Allah, yasa kowa yake ba, har kafiri yake ba, ko ba musulmi ba misalla, kafiri yake ba, wanda bai ma akwai wanda bai yadda ma da Allah ba, kuma Allah yana ba shi lafiya, ya ba shi dukiya mai yawa, saboda tsarinsa ne duniya ba kuma wuce a wajen sa zai ba kowa da kowa. Yace inna ma utitu ala ilmin indi. Sai Allah ya ce awalam ya alam, to tunda ya ce yana da ilimi, to shin bai sani ba? Shin bai sani ba ne? Anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Sai shin bai sani ba? Allah ya halakar da wanda suke shekaru daban-daban, ɗaruruwa daban-daban, tunda ya ce yana da ilimi. Man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda suka fi shi ƙarfi, wa aktharu jam'a, kuma suka fi tar dukiyar, inda ya karanta ai ya sani. Kaga Allah ya masa raddi, ya musa to ko da Allah bai gaya masa ba, ai ya karanta a Taura din. Allah ce wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun, ba a tambaya game da ainihin zunuban waɗannan wanda suke masu laifi, su ne kafirai da munafukai. Allah sai ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai ya fito a cikin mutanensa a Cikin mutanensa, a cikin adansa kuma. Ya fito a gaban mutanensa da kuma a cikin adansa. Aka ce mai kuɗi babba ai baya tafiya shi kaɗai ko? Ai wani tawaga ce. Mai kuɗi ya ƙasaita, shi ma sarki ne, faɗin sai ake masa, yana kujera, kowa yana ƙasa. Ba haka sarki ke yi ba? Fada suna ƙasa ba, shi ko sarki na sama. To shi ma in mai kuɗi zai mai kuɗi haka yake. Sai ka je gaisuwa gidan Alhaji Amin ɗan tata ran Juma'a, ka ga yadda masu kuɗi suke zubewa. Za ka ce eh lallai gaba da gabanta ya zan ya taka wuta ya jaba haushe. Eh, sun je wajen ciyaman, haka suke ce masa. Eh, ya fito a cikin adansa, jama'arsa da komai, da ƙasaita ta girman kai ta isa. A lokacin ɗan adam dama haka yake, biyu ake kasuwa. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗannan wanda suke son duniya suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, kai can da ma dai mu ma an ba kamar yadda aka ba Qarun wannan dukiya. Gashi mutum ya fito abun sha'awa, kowa ya gani sai ya sha'awa, kowa ya gani. Innahu lazu hazzin azim, lalle kam shi ma'abocin babban rabo ne, ya samu babban rabo. Sai Allah ya ce wannan kaso na farko kenan ko ‘yan duniya kenan masu sha'awa irin kayan Fir'aun, ayin kawo ƙaro na girman kansu da komai, shi suna son wani sauran su samu su yi kenan ko. Wa qala alladhina utul ilma, sai waɗannan ma'abota ilimi suka ce wailakum, kaitanku, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Ai ladan Allah ya fi alheri ga wanda yayi imani yayi kuma aiki na gari. Amma wala yulqaha illa sabiruna, ba mai haɗuwa da wannan, ba mai samun wannan lada na Allah subhanahu ta'ala sai masu haƙuri. Eh, dole kai haƙuri idan kai imani, kai haƙuri wajen bautawa Allah, kai haƙuri wajen riƙe zuciyarka ta saɓa wa Allah, kuma kai haƙuri lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe ka da wani abu mummuna. Misali kamar wannan abin da ya faru da yarinyar nan, ka san idan ba ka da imani, mutum ba mai imani sosai sai samu matsala, sai samu matsala. Amma kai musulmi ne, abin da zai burge ka, uban yarinyar da yake magana, wallahi tallahi a nitse yake magana, kawai ya dangana cewa Allah ne zai jarrabe shi da wannan abu. Kuma matuƙar ya kuma ga Allah, Allah zai musanya masa da wata yarinyar. Ko iya nan kawai ya ji wani irin daɗi wanda bai taɓa tunaninsa ba. Mai daɗin masifar ta same shi, amma mutane suka taya shi alhinin mutu wannan abin da ya faru. Allah ne sai yawansu, hatta arna sun taya shi alhini. Ko wanda yake mata Allah, Allah yana son ya fito da shi, waye ma wannan da an san shi, amma yanzu an san shi a duniya, ba ma magana a Najeriya ba, a duniya yanzu an san shi. Kuma da Allah wannan dalili ne na ƙarin arzikinsa, Allah ya ƙara masa arziki. Wani Allah yana da wannan, akwai hikimomi da yake yi. Shi ko wannan wanda ya yi wannan aikin, ƙofa ba ta rufe masa ba. Eh, ba ta rufe masa, zai iya tuba. Da ya zo hannu, ya zo hannu, zai iya tuba. Eh, amma ba shi kuɗin zai biya su diya, idan ya kisasi a kashe shi kawai. Ni shi kaɗai ya kashe, rundun gaji bayanin kusan shi mutum ɗaya ne ya aikin. Ko wani jama'a na taimako da suka masa a cikin kisan, shi kaɗai ya kisansa. Ba wani abu da suka yi suka taka rawa a kai da taimaka masa wajen kisa. Shi ya kidnapping kuma shi ya kisa. Duk shi ya faɗa da bakinsa. Ya faɗa da bakinsa. To kaga wannan idan mutum mai ƙaramin imani ne, da tuni asibiti, tuni na asibiti bai san ma yadda kansa yake ba lokacin da ya gawa yar tasa. Kun san kisa daban, Yadda kuma aka da gawar daban ko? Eh, munin abun banda Allah ya sa masa nutsuwa, wallahi tallahi da tuni na asibiti. In an zo da ƙara kwana kuma shi ma ya tafi. Ƙwarai kuwa, to amma Allah ya sa masa nutsuwa ya yadda wannan. To yi asabru, haƙuri, asalin kalmar kanta wata itaciya ce mai ɗaci. Eh, sunanta ina ga sabur sunanta ita, ba zan iya tuna kai tsaye, amma dai tana da alaƙa da wannan kalmar. Ɗaci ne da ita, ana samun ta kuma ana maganin wannan da ita, maganin ciwon mara na mata. Ya ɗan jiƙa, ɗaci ne da ɗan kaɗan za a ɗan jiƙa, ya in gane tana da wannan ta sha, ko mata tana da wannan, in ta sha in Allah ya da za ta daina. Ana samun a Saudiya wajen masu irin wannan kayan magwaro ke ko kayan mai ganye ko irin kayan da gargajiya haka, magunguna haka. To ana samu a Madina, a nan Uhudu, ai kuma suna na Uhudu ko? Eh, wanda ya je Uhudu zai kusa akwai masu da wannan kayayyakin, to suna sai da wani. To haƙuri wani abu ne mai ciwo, a yi ma a ce kai haƙuri, to an ɓata ma rai kenan. Eh, to ba wanda yake samun wannan lada da ya jure wa ainihin rayuwar duniya, ya ba Allah, ya kauce wa saɓon Allah, ya ba Allah a cikin yadda Allah ya ce abi. Ba mai wannan sai mai haƙuri. Yana cikin tafiya kawai ya ta tuntuɓe, ya ta haƙuri, eh, wannan aini bawa ne, za a iya jarraba ta. Kuma da abin da musulmi ya kamata ke ya sani, ba wani mutum ne zai cutar da kai wallahi, sai Allah ya ga dama. In Allah bai so ba wallahi ko mai za a yi ba abin da zai same ka. Idan ko Allah ya rubuta zai same ka, to sai kuma sai ya same ka. To in ya same ka sai kai haƙuri. Waye ma ba a ni Allah ne jarrabe ni, ba wani ba wanda ya mun. In shi yana ganin shi yayi, ai Allah ya gan shi, kuma Allah zai kama shi. Ka yadda kai ba wanda za a jarrabe ka, kuma yadda ake baka ni'ima ko, to wuta za a ɗan taɓa ka, kuma ni'ima ta fi yawa ai ko. Eh, yanzu idan mutum ya ba shi da kuɗi yau, sai ga duk hankalinsa ya tashi. Amma kwana nawa ne yake da kuɗi? Kwanaki ne da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Ko yanzu ayat ko? Eh, sai Allah ya ce sai muka kisfe shi, shi din da kuma gidan nasa ma. Kun san gida ne da shi na kasaita. To da gidan da shi Allah ya ce ƙasa ta kama su. Kasan Allah ya ba da umarni, ai kunne fa yakunu. Yana ba ta umarni kawai ta kama a gaban mutanensa, a gaban mutanensa suna gani tana kama shi, yana nutsewa, yana nutsewa, har ya nutse da gidan nasa gaba ɗaya. Allah ce fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Ba shi wata jama'a za su taimake shi ba Allah subhanahu ta'ala ba. To kuma Allah shine mai ya kama shi, to wa zai taimake shi? Dama Allah ne mai taimakon. Duk jama'a da kake da su ba su ita kama wata rawa a lokacin da Allah ya aiko azaba ga mutum ba. Kuma Allah ce wa ma kana minal muntasir, shi kuma kasance sai wanda za a taimaka ba. A to yayi girman kai, yayi jiji da kai. Eh, sai Allah ya ba da labarin cewa wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi. Sai aka waye gari waɗannan ya zama ainihin jiya masu burin wannan matsayin nasa ya zanto sun zanto kamar me ya zama labari kawai. Suna cewa me ya kulu wai ka anna Allah ya basutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir min ibadihi wa yaqdir. Masu Qur'ani ga wata fa'ida. Wannan ya basutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Mahaddata nake gaya wa wanda suke hadda nake nufi. In kun haddace nan da sauran wurare, to wannan wajen shi kadai na Qur'ani. Min ibadihi wa yaqdir. Sai dai ka samu liman yasha'u wa yaqdir ko liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Amma shi min ibadihi wa yaqdir. Eh, Suna cewa lallai Allah subhanahu ta'ala yana shimfiɗa arzikinsa ga wanda ya so ya ga dama daga cikin bayansa, kuma ya hana wanda daga cikin bayansa, ya bashi wannan kaɗan. Laula an manna Allahu alaina la kasafa bina. Sai ba dan Allah ya mana ni'ima ba, ya mana baiwa ba, to da tuni mana cikin wanda aka kisfe, aka nutsa. Wai ka annahu la yuflihul kafirun. To fa kafirai ba sa ainihin rabota. Har duk inda kafiri yake, ƙarshen sa ne dan wuta ne, ƙarshen sa kama ya za a yi masa azaba. To wani shine kissar gundarinta. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waccan ayata mu ta farko, tilka darul akhirah. Ce to waccan gidan lahira ko wannan gidan lahira, gidan ƙarshe, naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ce muna sanya shi ne, muna ba da shi ne ga wanda baya son ɗaukaka ƙololuwa ya nuna ainihin tunƙaho, ko ba ma ba wanda yake mai ɓarna a doron ƙasa. E, ba a ba mai girman kai na farko, ba a ba kuma mai maɓarnaci. Kaga duk wannan Fir'auna ya yi su ko bai ba? Ya yi. Sai Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe mai kyau yana ga masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan zaka samu irin wannan Qur'ani cewa wal aqibatu lit taqwa. Ko Annabi Musa ma a kissarsa, in mu kuma ci ba, suka zo suka same shi, yake masa bayani kai, ya ce ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah kuma ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Lalle ƙasa Allah yana gadar ta ita daga cikin bayansa ga wanda ya ga dama. Wal aqibatu lil muttaqina, amma fa ƙarshe mai kyau to fa ga masu jin tsoron Allah ne, masu takawa. Kaga wannan jan hankali ne da rarrashi ko? Amma da ke shi dan Banu Isra'ila bai Yahude, ta wurin kai a gare shi da rashin kunya, rashin kunya bai Yahude ba da ya rage yayi sun wa Musa, suka yi wa Allah. To gonda an wa annabi Allah, ai ka san Allah ba ƙyale zai fito, domin shi baya faɗa sai abin da Allah ya ce. Suka ce udina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An cutar da mu kafin ka zo, bayan ma ka zo din an cigaba da cutar da mu. Yayi fushi? Bai fushi ba, sai ce asa rabbukum an yuhlika aduwakum, ya kusa Ubangijinku ya halaka da wannan makiyin naku, wa yastakhlifakum fil ardi, ya maida ku a doron ƙasa, ku da shugabanni, ku ne masu garin. Me zai faru? Fa yanzura kaifa ta'malu, sai ya duba ya ga, ya saurara ya ku me za ku aikata. So sun ki bauta wa Allah, Allah ya halakar da su. Ku kuma yanzu ku zo ba. Inda ba kisan Musa muke ba, amma dai ana zuwa ƙarshe ana fi halakar da Fir'auna a gaban su, suna tsallakawa sun tafi, suka samu wasu sun rarrata wasu abubuwan su, suna ta bauta, suna ta bauta. Kace ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ka duba ba wani tazara da yanzu yanzu aka yi abin a gaban su aka halakar da Fir'auna, irin azabar da Fir'auna ya musu. Allah ne san ɗan adam ɗin da Fir'auna ya kashe a cikin Banu Isra'ila, ƴaƴa da ya kashe ƴaƴa, Allah ne ya sani. Malam sai ta faɗa ce 70,000, a ce dubu kaza, ce Allah ne san exactly, duk Allah bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba. Eh, wannan ƙididdigar Allah ne ya san nawa ne. Allah subhanahu ta'ala ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kar kai tafi a doron ƙasa, cikin ƙasa kana mai taƙama, shine marah, at-tabakhtur, tafiya ta taƙama, jiji da kai, isa, in dai ta haɗa da girman kai da jiji da kai, to ta samu matsala.
Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wala tusair khaddaka lin-nas. Kai yanzu ka karkatar da ainihin kumatunka ga mutane, kana isasshe ne kai, kana daga wuya, kana kubura fuska, kana jin kai wani isasshe ne. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka tafi a doron ƙasa kana mai takama, kana jiji da kai. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Allah baya son duk wani mai tafiyar girman kai kuma mai ainihin alfahari. Malam ya ce wa ma'ana tusair ay tusair khaddaka linnas ay tumilu wa tu'ridu bihi 'ala nas, ay kana karkatar da ainihin kumatun naka, kana bijirar da shi, kana ainihin kana karkatar da shi daga mutane, kana kai isasshe ne, kai ba ruwanka da su. Takabburan alayhim, kana musu girman kai. Wal marahu ay tabakhtur shine takama. Eh, at-tabakhtur shine takama. Wannan shine muqaddima ko shimfiɗa ta wannan babi da malam ya kawo. Yana nuna mana dan adam ba shi da mace dan uwansa, ko da mai Allah ya bashi, to ka jira mutane su yi ma, kar ka nema. Eh, kuma kar ka ji cewar ka fi kowa. Allah ta'ala shine girmama ka, to ne girman da ya maka, in dai ka riƙe shi da tawazu, to mutane za su girmama ka sama da yadda in nema za ka yi a girmama ka, kuma za su girmama ka har zuci. Girmama ka da za su yi maka har zuci za su yi wa saɓanin ka nema. Za a yi ma a gabanka, kana tashi ko ana barin wajenka, kai ne faifan farko. Amma akwai soyayya ta girmamawa a zuci take, to insha Allah ba ka samu wannan, domin ba nema kai ba. Mala ya kawo hadisai a wannan babi, daga cikin su shi mun samu hadisi daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulu jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr. Mun samu hadisi daga Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kada gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce la yadkhul jannata, ba zai shiga aljanna ba, man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibr, wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai. Wannan sa cikin hadisan da malamai suke magana a kai, idan wasu ya zato yana da wani ɗabi'ar, to ba zai shiga aljanna ba, ba ana nufin har abada ba, a'a, ba zai shiga aljanna karan farko ba, laifin da ya wannan sai an masa hukuma a kansa. Saboda zai annabi ya ce duk wanda ya mutu yana mai imani gwargwadon ƙwayar zarra ba zai dawo a wuta ba. Kaga cewar idan mutum zaka isa musulmi da wani ɗabi'a ko ya kar ka masa cewar shi ɗan wuta ne ka a to ai ita wutar da lahiran annabi ya tsoratar da mu ita ne saboda ya santa, ya ganta, ya ganta. Kuma shi Allah ne san shi me ya tanada na azaba, yake cewa ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron wuta. Kuma ya gaya muku menene ke hura wutar ta lahira. Abin da ke hura ta mutane da duwatsu, duwatsu, eh, duwatsu wanda ba sun ce ba duwatsu ne irin wani, a duwatsun da aka bawa da aka zama da su Allah ya kuwa da aka fafake manya-manyan duwatsu ko aka mai da su abin bauta. Kuma shi yawan mutum da kuke gani ai ba yana wai mutum ɗinsa ɗan ƙanƙani za a sa shi a cikin wuta ba, a'a, sai an mai da shi ƙato. Akwai hadisi da ke nuna cewar turmi, wannan haƙorin turmi da ɗan wuta ya kai girman dutsen Uhudu. Turmi ba gangan jikinsa ba kaɗai, turmi kawai wannan. To kaga ai girman sa ba na wasa ba ne. To abincin wuta ne sai a ba wuta ne ta ci, Allah ya kare. To a ce da a sa mutum ko da sakan ɗaya a cikin wuta, ba zai so? Ai wanda zai so? Eh, ba za ka so ba. Shi sa kullum muke ta addu'a Allah ya kare mu, ya kare mu daga azabar wuta. Eh, Allah ya kare mu. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ya rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Lalle mutum, ya manzon Allah, yana son ya kasance tufansa mai kyau ne kuma takalminsa mai kyau. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah jamilu, Allah mai kyau ne, yuhibbul jamala, kuma yana son ado, yana son kyau. Kaga ba kore ma ke da ko? Eh, idan kana da iko, yasa a farkon ka hadisi, idan Allah ya baka dama ka sa kaya mai kyau. Eh, ka sa kaya mai kyau. Eh, in dai ka da iko, Ya baka da shi kai haƙuri, ya abu da ka samu ka sa. Amma ga zo ka sa kaya irin kayan da ake yayi, kowane iri ne ka saya, ka saya a ɗinka maka shi. Eh, ka zo ka sa kayan ka bauta wa Allah da su. Eh, ta wani malami ke cewa shi duk a malaman ƙasar nan bai taɓa ganin malamin da ya kai marigayi ado ba, bai taɓa gani ba. Dr. Ahmad, duk wani malami ka sani in ma ado ke a wajen sai koya, ya ado ya zo zan karatu ba a wajen sai koya. Yana da ado sosai malam. To yana samun iko, to wanda baka da ikon kai kace ka yi ta malam, a'a, in ka samu iko sai ka yi. Eh, al-kibr, annabi ya fassara me ya kibr din, batarul haqq, tura gaskiya da kin yadda da ita da mai da ita ga wanda ya faɗe ta, wa gamdun nasi, da kaskantar da mutane da wulakantar da mutane, ka nuna kai kai ne, su ba su wani ba su isa ba. To wani shine girman kai. Kai kenan ka huta. Kaga shi an fasara masa me ake mai girman kai. Na farko an ce masa cigaba da wannan adan nasa, domin Allah kyakkyawa ne, ya sa abu mai kyau kuma. Kaga shi kenan sai cigaba da adansa. To kuma aka gaya masa menene mai girman kan, ba sai ka kana ta yawa mai girman kai. A gashi annabi ya ce batarul haqq shine tura gaskiya da mai ita ga wanda ya gaya maka, da kuma me, da kuma ainihin kaskantar da su wanda suka gaya maka gaskiya. Ba ga Fir'auna ya musu ba, ga wanda zaka ce masa ke ya zama da su jahilai ko ba san komai ba. Ai ma da kuke mu wannan nasiha, ni na fi ku sanin yadda ma zan da dukiyarta, ko ba gaba ne? Domin ni na farko ma me yasa aka bani kuɗin ma? Dan fa ni mai ilimi ne. A to da shi da Musa fi ilimi. In an zo a kiyasi ko in tun shi ne kiyasi yayi ce ilimi ne sa aka bashi, da yi da Musa fi ilimi. Ai Musa fi shi ilimi, domin shi Musa ka sauka da a Taura ko ya fi shi ilimi. To shi me yasa Musa ba ba shi dukiyar ba irin tasa? Ashe abu ba haka ba ne. Ko da Allah ya ga dama ya bashi dukiya, ba ilimi sai yasa ya bashi ba. Mala ya fassara wannan kamar yadda na fassara yanzu, batarul haqq ya daf'uhu wa radduhu ala qa'ilihi, ce tura magana da kuma maida magana ga wanda ya faɗi magana, ita wannan gaskiyar kenan. Gamtun nasu kuma shine ihtiqaruhum, shine kaskantar da su, nuna ba su isa ba, ba sai su gaya ma gaskiya ba. Eh, Bahaushe yana cewa duk wanda ya san faɗi ya yi asara ko? Eh, idan baka da wanda zai ma faɗa, ka yi asara. Eh, duk wanda ya girma ya zo ba wanda zai ce masa wani baka kyau, wani abin da kai baka kyauta ba, buyarsa wannan, to wannan fa ya yi rashi. Ko da aboki ne kuwa, kawai da komai girman ka a matsayinka na abokinsu su zai same ka, ba wai wulakance ba, a yi da girmama ya labai abin nan da kai kamata ya gaskiya bai dace ba, sai menene, sai kaza kaza kaza, gaskiya ba girman ka ba ne. Kai da shi dama in shi ne hau kansa ya fushi, ce kai haƙuri, ni ɗan uwanka ne, muna tare ba tun yanzu muke ba, amma na ma wannan ne saboda soyayya tsakanina da kai, girman ka bai dace kai haka ba, kai haƙuri, amma na gaya maka abin da yake kaina ne na sauƙi, haƙƙi ne yanzu in gaya maka, in ban gaya maka ba na ci amanarka. To ka jefa masa magana, wallahi zai je sai ya yi tunanin wannan maganar, kuma sai ya kira ka ce wane na gode, eh, kuma da Allah duk abin da aka gani ba daidai ba a yi mana magana. Eh, ce da ai ba zan ma magana cikin jama'a ba sai ni da kai, kuma zan je ina yawo da cewa na yi ma magana akan kaza ba, ai ba hikima. Shawara na ba kan ka ɗauka ba, in ka ɗauka ba ni dai na sauke ne ko na samu ladana. Duk wanda ya baka shawara wallahi ko ka ɗauka ko ka ɗauka wallahi ya samu ladanka, don alheri ya gaya maka, nasiha ya maka. Wa an Salamah bin al-Akwa radiyallahu anhu anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bishimalihi faqala kul bi yaminik, qala la astati, qala la istata'at, ma mana'ahu illa al-kibr, qala fama rafa'aha ila fihi. Rawahu Muslim. An karɓo daga Salamah bin al-Akwa, Allah ya kada a gare shi, ya ce lalle wani mutum ya ci abinci Da hannun hagu a wajen manzon Allah sallam. Sai annabi ce masa, kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama. Qala la astati'u, ba zan iya ba. Ba wai hannun yake da matsala ba, annaba girmansa bai sai ya gaya wa kowa ba nan sahabansa. Shi mu Allah ya turo shi da abin da ya faɗa ba wulaƙanta ka yi ba, gyara ma rayuwa yake. In ya ce kai kaza, san ka yake. In ya ce ka bar kaza, san ka yake. Sai girman ka ya kama shi, ya ce la astati'u, ba zan iya ba. Annabi ce lastata ba za ka iya ba. Ya masa addu'a, addu'a ce annabi ya masa. Annabi ya faɗa Alaji, ai an gama. Banda baya da rahama wacce Allah ya sa masa. Ai da yi wa wasu magana, ai kenan an taɓe da masu da rahama sai kai ta masa wuta. Kuma a nan fa kun san me yasa ya hana shi? Shi ba duk da yake ci da hagu da shi da yake ci. Kana sa hannun hagu kana ci abinci, to shedan ya zo cikin abincin tare kuke ci. To ga ai shedan ai shine makiyinka na farko ko? Shine farkon maki. Duk wanda zai sa ma dalilin tafiya wuta, to ba makiyin da ya kai shi. Makiyin da zai zo ya hana ka kasuwanci ko ya sa a kore ka wajen aiki, wala wannan ƙaramin makiyi ne. Makiyin da zai sa ka tafi wuta ya zo ya taimake ka wajen barna, ko da mutum ne kuwa, shedanin mutum kenan. To wani shine makiyi na hakika. To ka zo kana ci abinci da shi, kan zai samu guba kenan ko? Dan ya cutar da kai. To annabi ya hana. Lastata ce ba zan iya ba. Ma man ahu illa, babu da hana sai girman kai. Qala shi Salama bil Akwa yake ba da wazi fama idan sai na ga wani mutum fama rafa'aha ila fi, to tun daga lokacin bai isa ya daga wannan hannun ya kai bakin sa, wannan hannun daman ya shanye, ya tayi daga aiki. Kuma kasa girman kai ya ci gaba da kama shi. Inda ba labarin cewa kuma wajen annabi ya masa, ya ba shi haƙuri, ya wannan ba ko da ya koma ba lalle ne ya samu yadda yake so ba. Daga matar da take kabari ko tana ta kuka, annabi ta bai wa Allah ki haƙuri, ya ce ta ce ka rabu da ni, abin da ya same ni bai same ka ba. Annabi ta bai ƙyale ta. Sai aka gaya mata ai wannan wanda ya zo miki magana manzon Allah ne. Sai ta koma ta sami shi, ya Rasulullah kaza, ya ce a ai haƙuri yana farkon, yana inda sadamatul ula. Eh, asabaru inda sadamatul ula. Ai a haƙuri a farkon al'amari ake samun sa. Idan abin ki tafi karin farko lokacin da muke magana kin haƙuri shikenan zai miki amfani. Amma yanzu haƙurin yanzu ba zai miki amfani ba, yayin nan gaba. Allah sa mu dace. To shi bai koma wajen annabi ba, eh, ya nemi wannan. Ina ga za mu tsaya nan insha Allah. Kamar lokaci yayi ko? Za mu tsaya nan sai Allah ya kai mu sai mu dora a cikin hadisin Harisa bin Wahab. Allah ya sa mu dace, Allah ya amfana da mu da abin karantawa. Allah ya sa zama hujja gare mu a kan mu ba. Wannan kuma faɗa daidai Allah ya ba mu lada, a wannan kuma kuskure wannan daga gare ne ni mai karanta littafi, kuma Allah ya gafarta mana kurakuran mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.